So zan nuna maka yadda za ka yi kai withdraw. Sau tari mutane suna ta tambaya ake ana withdraw. To yau dai zan yi withdraw ɗin dala 11. In yi withdraw haka, na taɓa wajen withdraw ɗin nan direct. To zai kawo nan gurin, zan saka amount ɗin da zan yi. Nan gurin zan saka kamar tunda $11 zan saka. Sai in je in saka password a can ƙasan nan gurin. Zan saka password. Na saka password successfully. Bayan na saka password ɗin successfully, abin da ya rage mu a nan gurin zan yi submit. To bayan na riga na yi submitting, so zan nuna maka, zan je ga gani, ga yana zan shiga mi za ka withdraw. Mun na riga mun posting bidiyo da za ka gani zai withdraw successfully. In ya withdraw successfully, ka gani, zan maka watermark. Ka ga withdraw din $11 successfully, ya riga da ya withdraw. To abin da za ka yi a nan gurin abu ɗaya ne. Za ka zo nuna maka yadda ya shiga wallet address na successfully, ya riga da ya shiga. Kaga dala 11 ta riga ta shiga. To abin da za ka yi, bari in shiga Trust Wallet ina ka gani, in shiga US U U SD USD TR wallet, za ka gani. Kaga ina da $18 a ciki. So yadda za ka kai withdraw, haka za ka kai withdraw. Duk inda ka tashi za ka yi withdraw, to wannan hanya za ka bi kai withdraw ɗin kuɗinka direct to account ɗinka. Wannan shine da za ka yi direct kai withdraw direct to Earning Club application. Da wannan nake cewa na riga na gama muku ƙarshen bidiyo. Sai kuma da yiwuwar idan kuna da wani buƙata kun sake comment, sai mu sake muku bidiyo nan gaba. See me for next time. Arewa Computer sign out.
So yanzu abin da ya rage maka a nan ba shine, tunda ka yi wannan, kawai abin da za ka zo ka yi, sai ka zo ka yi, ka zo ka abin nan ɗin wannan. Sai ka zo ka yi clicking. In ka yi clicking, sai ka zo ka tura abin da za ka ɗora. Sai ka zo ka yi "Please enter the transfer amount", sai ka sa 50 misali, sai ka yi transfer, sai ka yi. Kaga mun riga da mun yi transfer amount wanda za mu yi transfer a nan gurin. So kaga mun riga da an yi transfer, ya fita. Sai yanzu abin da ya rage maka a nan gurin ka yi, shikenan, ka riga da ka yi transfer amount. Kaga kuɗin da kake da shi a nan gurin ya fita. Kawai sai ka zo ka kai ka zo ka je ka duba, ka je ka sake harvesting. So now we are recharging. Mun recharging ɗin 50. Yadda ka yi recharging, in ka zo gurin da aka ce recharging, daidai gurin nan da aka ce recharging, za ka zo ka, sorry, za ka zo ka recharging. Bayan ka taɓa recharging, kaga a nan muna da recharging ɗin, mun yi recharging ɗin 50. Gashi nan is process. Za ka kai recharging ɗin, gashi nan is processing. In ka duba, gashi yana yin processing. To ka riga da ka recharging ɗin 50. Idan ya riga da ya shiga, za ka zo ka duba daga baya. So ka ga yadda za ka ga yadda recharging ɗin yake, za ka taɓa 50, ka yi 50, kawai za ka je ka taɓa recharging a nan gurin. So ya riga da ya shiga a nan gurin. Kaga gashi nan gurin amount ɗin da muka saka. Amount ɗin da muka saka a nan shine 50, gashi nan gurin amma. So haka ake recharging. Yanzu muna processing, in yi processing, kana zuwa za ka samu ka ga account ɗinka ya yi recharging. Nan gun ya riga da ya zama kenan, yauwa.
So idan ka duba nan gurin ba next product, ya riga da ka kai level ɗin da ka kai babban mutum. So the next product ka gani, sai ka yi kamar da ka ga na yi. To ta nan ne kaɗai za ka dinga kana samun kuɗinka. Duk dala 10, kar ka wuce dala 10 sai kai withdraw. Kar ka dinga haura dala 10 sai kai withdraw, saboda in ka haura sama da dala 10 sau tari za su iya baka damuwa. To haka ake yi. Bayan ka cire kuɗinka da ka sa kuma, sai ka yi amfani da ribar da kake yi kai ta faman withdraw. Haka ake yin online business. Yauwa, sai ku ji bidiyo nan gaba.